Makarantar farko ta fi wa yaro ƙarko. Duk ɗabi'ar da aka gwada mishi ba zai manta ba. Makaranta farinta, wace jigonta, rainon ‘ya'yanta, har tarbiyyarta. Makarantar farko wace a gurin ‘ya'yanta. Ita ke gyara, ita ke sauya, ita ke ɓata ta. Gwargwadon ilimin uwa, haka nan gun tarbiyyarta. Ɗa yana sata ko yana karta a cikin aikinta.
Yeah. Gida. Gida. Gaskiya ban ji daɗin abin da idona ya gane min ba. Bai kamata a ce da girmanku da mutuncinku a ce kun tsaya kuna ƙoƙarin zuba ma kanku da mutunci ba. Me ya zafi haka?
Haka ne Malam Mubarak. Da ni da Diyam matsayinmu a soyayyar mun kai tamkar Hassan ne da Usaina. Ko da ciwon kai ɗaya yake ji a jikinsa, ɗaya yana ji kwatankwacin haka a tattare da shi. Amma lokaci ɗaya ta bi ta canza, ba ta ɗaukan wayata, ba ta nema na. Ban san mene mata ba.
Kin ji abin da ya ce Diyam, menene gaskiyan al'amarin?
Ni ban san shi ba, kawai yana so ya shiga rayuwata ne da ƙarfi da yaji.
Haba Diyam, ko mene miki? Na wuce matsayin ki kalle ni kice baki san ni ba.
Diyam, ki duba bawan Allah nan. Tun safe yake kofin shagon nan. Da girmansa da mutuncinsa da irin shigansa ba zai miki ƙarya ba. Ina so ki faɗa min gaskiyan me yake faruwa.
Gaskiya ne Oga Mubarak, amma wannan bawan Allah wallahi ya ci amana na, ya cuce ni. Ka kalli text ɗin da ya mun fa. Ka kalli text ɗin da ya mun. Kalla fa. Masoyin gaskiya ne zai yi ba.
Tabbas ba zan iya masa cewa ba da wayata aka tura wannan saƙon ba. Amma na yi imani ga Allah, wallahi ban tura wannan saƙon ba.
To na ji idan ya ƙaryata wannan da na je na gansa a park tare da yarinyar da yake so. Miƙo mu wayata, miƙo mu wayata.
Wannan da kike gani ƙanwata ce, cousin ɗita ce. Tunda ta zo gidanmu take ta ƙorafin cewa ina fita na barta ba tare da na fita da ita ba. Shine sai ne mata alƙawarin cewa insha Allahu na ware mata wannan ranar duk inda take so zan kai ta. Wannan shine abin da ya faru.
Kaga, yanzu idan na fahimce ku, tabbas akwai wanda yake bibiyar soyayyar ku, yana neman ya shiga tsakaninku ya raba ku.
Haka ne, tabbas duk wanda ya shirya min wannan daidai yake da a shirye yake ya ɗauki rayuwata.
Haka ne Oga Mubarak. Yayi Sadiq, don Allah ka yi haƙuri, na yanke maka hukunci a lokacin da ba abun ba haka yake ba, ka yi haƙuri.
Ba wani abu ne, ni kuma ya wuce a gurina. Mu je na kai shi gida.
To, Oga Mubarak, mun gode.
Mun gode ran.
Ba da na gode. Kula. Ko a baka maganin mura ne?
In dai har zan fahimta, tabbas Nabila ce ta shirya wannan makirci. To, Hajiya, ni bari na shiga daga ciki.
Ah, yayi Sadiq.
Na'am.
An ban wayanka. Miƙo min akwatin nan. Na gode. Alhaji, dama akwai maganar da nake so mu yi ni da kai.
Ina jinki, wace magana ce?
Dama yaran nan ne, Sadiq da Nabila. Naga ya kamata a ce mun kulla wannan zumuncin an haɗa su aure. Kamar ina ga zai fi.
To, in dai ko haka zai yiwu, ani na fi kowa farin ciki da hakan. Sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba, Hajiya. Kada mu zo mu yi masu magana aure mu ji kunya. Saboda ta yiwu duk wannan zumuncin da ke tsakaninsu ba soyayya suke ba. Kin ga idan muka zo muka yi masu magana aure, za su iya ba mu kunya. Ni abin da ke tunani kenan.
Haka ne kuma fa, ta wannan ɓangaren kafi ni gaskiya. Amma ni a iya tunanina ina kyautata zaton soyayya suke yi.
Ko?
Saboda masoya ne kawai suke.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji. Barka ne.
Sadiq.
Sannan Na gajiya.
Ka dawo?
Kuna na ashe. Masha Allah.
Sadiq, ka shigo a daidai kuwa.
Eh, a karma kallahu.
Yanzu nan muke maganar ka ni da mahaifiyarka.
Na'am.
Cewar mun yanke hukunci za mu haɗa ku aure kada 'yar uwarka Nabila.
Nabila.
Saboda mun ga take-taken ku akwai kyakkyawar alaƙa, akwai fahimtar juna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sadiq.
Barka da asuba.
Yau ka dawo?
Tashi lafiya.
Lafiya alhamdulillah, ya gida?
Wallahi lafiya la karama kallahu.
Ka dawo kenan.
Allah ya yi.
Madalla.
Wallahi baba.
Sadiq.
To ya gida ana.
Sadiq, na ga kamar alamu ya nuna kamar akwai wani magana a bakin ka fa.
Gaskiya ne a karama kallahu, ka san Hausawa sun ce me kaman zuwa ka aika.
Na ga sai wani sumai-sumai kake kana murmushi. Sadiq, ni mahaifinka ne fa. Ko menene ka faɗa min in dai bai saɓa wa shari'a ba, insha Allahu zan aikata maka, zan maka. Kawai ka kwantar da hankalinka ma kamar an yi.
Dama Abba, akwai wata yarinya ne wadda nake ɗan zuwa wurinta haka. To shine sai iyayenta suka ce mata ta faɗa min cewa na turo magabata na. Shine na ce to ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, bari na zo na sanar da kai.
To alhamdulillah, wannan ai abin farin ciki ne Sadiq. Rana ce wadda nake jira, Allah ya kawo ta yau. Kaga dole in yi murna ni ma. Ita yarinya a ina take kuma ina ne ma zan ce kai gidan iyayenta?
Eto sunan yarinyar Diyam, sannan marainiya ce, mahaifinta ya rasu. Tana gurin mahaifiyarta ce, ana ce mata Hajiya Uwani Dillaliya.
Oh, Allah sarki. To ba komai. Yanzu dai ina da wasu 'yan sabgogi da yawa a gabana Sadiq. Amma insha Allah da na kammala hankali na ya kwanta, sannan zan sanar maka ranar da ya kamata mu je mu ga iyayenta. Kai kuma sai ka sanar mata ta gaya musu. Eh, abin da za a yi kenan insha Allah. Tashi ka ji abinka. Allah ma albarka. Allah ma albarka.
Wani kam ina mama ta yi ne? Da shi zan fita. Ko dai ta koma baccin nata ne na safe.
Na kwana, mama.
Lafiya ƙalau, ya haka kuma da an min harkan nan?
Mama, duk irin wa'azin da ake yi gidan TV, gidan rediyo akan shaye-shaye bayi da kyau, amma mama kwata-kwata kin toshe kunnuwanki. Kuma sanin kanki ne duk mai shaye-shaye ƙarshensa ba ta yin kyau, mama.
To haka aka gaya miki? Kar ki damu, lokaci ne, zan daina wata ranar Allah ya yarda.
To ni zan tafi wurin aiki.
Ni ma so nake. Ya haka kuma? Ki ajiye mun, na ce miki ba zan sha ba, zan bari ko yaya ne, yaya haka? Ajiye mun su, ba zan ma sha ba. Yawwa, to ko ke fa? Ya kika gani? Je ki kawai, Allah ya tsare.
Sai na dawo.
To.
Na kwana.
Lafiya ƙalau dai. Ya me yake damun ki ne?
Babu komai, Oga Mubarak, me ka gani?
Amma duk mutumin da ya san ki, ya ganki a yanayin da yake ciki yanzu, dole ya tabbatar da akwai abin da yake damun ki.
Babu komai, ba abin da ke damuna.
Shikenan, tunda ba ki faɗa min gaskiyan abin da yake damun ki ba.
Yawa ban gaya miki ba. Na fa je na zauna da baba mun yi magana. Jiya ya tabbatar min da cewa yana ɗan samun sarari. Zai je gidanku a zauna a aurenmu.
To Allah ya sa shi ya fi zama alkhairi, amma ko kunya ba ka ji kake gaya wa haka?
Ya maganan kunya? A'a, kai da kaya ai mallakan wuya ko? Hmm?
Wallahi yayi
A'a, to me a ciki? Me a cikin ido banda ruwa?
Yayi Sadiq.
Na'am.
Nace ba sai ka kai ni har ƙofar gida ba saboda ka Umma ta gani ka ta min magana.
Ke wannan maganganun dai da kike na ya isa bai isa ba kai in ƙarasa. Gaba ɗaya dai abin nan saura kwana nawa ya rage? Nan da fa 'yan kwanaki za a ɗauke ki a ce min ga ta nan an baka je ka da halinka.
Ke ma.
Eh mana.
Ya ni zan wuce.
To yanzu ya sai gobe kenan. A gobe ai da nisa.
To sai yaushe?
Eh, sai dai a ce sai an jima ko.
To shi kenan.
To ba laifi.
To ka daina kallo na ka tafi. Salamu alaikum. Wai ba kowa a gidan ne? Sigari kuma?
Kai? Waye ne?
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Kai? Waye yake da daman da ya shigo min cikin gida kuma har ɗaki? Kai. Kai in kai fa ɓarawo ne fa, na fa fi ƙarfinka fa. Zan bazar da kai ne. Ha? Haba.
Haba mama.
Kai.
Mama, har shaye-shayen ta kai ba kya gane ƴarki da yau?
To, kash. Diyam ke ce? A'a.
Mama, da safe haka na barki cikin halin nan. Yanzu ma kalla a cikin halin da kike. Mama, wani irin rayuwa kika ɗaukan ma kanki don Allah don Annabi?
Ai ban san ke ba ce. Yau ke Diyam saboda Allah. A Ba fa waje na je na sha ba, a gidana a ɗakina kuma gida ba zan huta ba. Sai ki zo kina ta faman wannan magana. To yanzu dai ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Biyan bacci ma nake ji, kwantar da ni don Allah, kai na gado in kwanta. Kai na gado na ce in kwanta ko?
Ai kina kan gado.
To.
Alhaji,
Ya?
ni fa gaskiya ban yarda da wannan auren da Sadiq zai yi ba. Ya zama wajibi ya bar maganan wannan auren nasa ya zo ya auri ‘yar uwarsa Nabila.
Haba Hajiya. Ya yake abu ne sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Ai shi Sadiq ɗin ya san da Nabilan, amma ya ce ga wanda yake so. To gaskiyar magana, yarinyar da Sadiq ya ce in je in nema masa aurenta, dole in je in nema masa aurenta, kuma ita zan je in nema masa. Sai dai in shi da kansa ya zo ya ce mun ya fasa. Kuma ki sani, Nabilan nan fa ni ma 'yata ce. Don yau Sadiq ya ce ita yake so ya aura, na fi kowa jin daɗi. Amma tun da bai zo mana da maganar Nabila ba, to kin san kuma ni ba zan yi wa ɗana auren dole ba.
Ah, to me kake nufi? Kullum a cikin gidan nan idan ne magana Sadiq ya zo yi magana, an tura magana ta kenan? Yana juya mu kenan?
Hajiya Halima, ni dai haka na ce, kuma haka za a yi. Ba fashi, ba fasawa.
Alhaji, wallahi wallahi ni ma ko yana so ko baya so haka za a yi, wallahi ba zai auri wata ba sai dai ya dawo ya aure ƴar uwarsa, wallahi ba zai yiwu ba. Kullum aka yi magana kai kenan kana bin goyon bayan yaro, haka ake rayuwar duniya.
Yanzu Momi, a ce kina wannan gidan, yayi Sadiq zai auri wata ba ni ba. Kuma bayan kin san na zo gidan nan ne don mu fahimci juna da shi.
Ki haƙuri, kin ji? In Allah ya yarda, in dai ina gidan nan zan yi amfani da ƙarfin iko na Sadiq ya dawo wajen ki. Kin ji? Ba na so kina tada hankali.
Momi, kin yi alƙawari.
Na yi alƙawari, kar ki damu, kin ji? Shiru. Shiru. Kai, je ki ɗaki ki kwanta. Ki shiru na ce.
Yawa jarumi na, ina assignment ɗin da na baka? Na ji ka shiru ne, ko ka manta ne?
Assignment? Assignment kuma? Oh. Na tuna. Kin ce na je na kalli madubi ba?
Ƙwarai kuwa, da fatan madubi bai faɗa maka ƙarya ba, ya faɗa maka yadda kake da shi kyau.
Abin da na gani a madubi ba shine gaskiya ba, saboda duk mutumin da yake tsaye a gabanki, kyawun shi disashewa yake, saboda gani nake kin fi kowa kyawu a duniya.
Dakata ya isa Sadiq, wannan ai sai ka kumbura min kai, sai ka ce da gaske.
Wai da kin ɗauka wasa nake? To ina tabbatar miki da cewa haƙiƙa ke kyakkyawa ce. Duk mutumin da bai ganki ba, bai ga mace ba. Duk mutumin da bai ga fuskarki ba, bai ga kyawu ba. Duk mutumin da bai ji zantattukanki ba, to bai ji sautin murya ba. Sannan kuma duk mutumin da bai ga tsayuwa da tashinki ba, bai ga dare ba. Sannan duk mutumin da bai ganki ba, bai samu natsuwa ba. Sai yanzu na tabbatar da cewa na yi sa'ar mata ta gari, ‘ya'yana sun yi sa'an uwa ta gari, sannan iyaye sun yi sa'an sarka ta gari. Ina roƙon Allah ya ba mu tsawon rai, mu rayu da ni da ke har abada.
Wa alaikum Sadiq, zo nan, zo nan, zo nan. Sadiq, yarinyar nan Diyam da ka ce in je in nema ma aurenta, ba ka ba ita har abada.
Baba, me ya faru?
Ba ka ba ita, na faɗa na maimaita. Kana jina ko? Kana jina? Kuma kaga zo nan, ka je ka nemi ko ‘yar waye, Ko ƴar waye a garin nan, ka je ka nema, zan nema, zan aura ma ita. Amma ban da waccan yarinya, ban da Diyam.
Ƙarshen zance.
Idan aka ce ƙarshen zance, ana nufin ƙarshen magana.
Ƙarshen magana kuwa ana nufin
MTech Universal Concept.
Idan aka zo batun gine-gine na zamani.
Ƙwarai kuwa, MTech Universal Concept ƙwararru ne a wannan ɓangaren. Kama daga gine-ginen gidaje manya da ƙanana, ginin makarantu, estate-estate masu ƙayatarwa.
Ba su tsaya a nan ba, don ko ƙwararru ne wajen ginin hotel-hotel, titina da gadoji.
Duk waɗannan ingantattun ayyukan suna samuwa ne a ƙarƙashin jagorancin ƙwararre kuma fitaccen injiniya, wato Munir Jega, wanda haziki ne kuma jajirtacce.
Ko dai ku neme mu a adres ɗinmu da ke
Number 185 Emir Haruna Road by Polytechnic Gate, Birnin Kebbi.